Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule kashi na 17. Ya za a iya gaya mata haka ya ce muryarta ta yi kama da kiɗa mai daɗi cikin kunnuwan shi, ko sauti ne ma, ko waƙa zai ce. Kamar ba kowace kalma ba ce idan aka faɗe ta da wani yaren, za ka iya fassara ta da wani yaren ka ji fassarar ta yi daidai da abin da kake nufi. Me kike yi? Da ƙanƙance idanuwanta a kan shi. Ba za ka faɗa min abin da ka ce ba ko? Ya ɗaga mata girarsa. To saboda me? Ya ƙara gyara tsayuwarsa yana jingina bayan shi da ƙofar kicin ɗin sosai. Ya sa hannun shi a aljihu ya zaro wasu kuɗi. 'Yan 500 500 ne. Wataƙila dan ba sababbi ba ne shi sa ta gansa masu yawan gaske. Ga kuɗinki. Ta zaro idanuwa. Jiyan su Barde suka saka masa su a account. 100,000 ne cif. Wai su duka uku ne suka harhaɗa a bata. Shi kuma da ya fita yau sai ya tsaya a banki ya ciro su gaba ɗaya. Kuɗina? Ni? Yaushe? Ta yi masa tambayar a rikice. Su Lalaye ne suka baki. Kai take girgiza masa. Me yasa? Kuɗin ai sun yi yawa. Hajja ma sai ta iya min duka idan ta sani. Don Allah ka mayar musu da kuɗin suka ce na gode. Magana ta bashi dariya. Wace ce Hajja? Ya tsinci kansa da tambaya. Mamana, ta amsa masa. Ya girgiza kai kawai. Ya za a yi ta da keki? Ke da kina Kano ita kuma tana Kaduna? Ya ma za a yi ta sani? Cike da tsoro Maryama take kallonsa. Baka san Hajja bane shi yasa. Kuma ai dole zan faɗa mata idan aka bani abu. Bai san shekarar ta nawa ba, yana bata 16 zuwa 17. Amma da ta yi magana sai ya ji anya kuwa? Anya ta kai wannan shekarun? Saboda shi dai ba zai ce ya ga ƙuruciyar kowa ba. Ya san ai sai tana ƙarama, amma ba zai ce akwai rana ɗaya da ya ga ta yi wani abu na yaranta ba. Sai dai ma ta saka tunanin anya bata girma shekarunta da aka faɗa maka ba. Sai ki ce mata abokaina ne suka baki da suka zo, ba za ta yi faɗa ba. Ta girgiza masa kai. Kinga, ba za su ji daɗi ba idan aka mayar musu. Da sauri ta ce to na bar maka, ka ɗauka. Shi ma ya girgiza mata nashi kan. Ni ma mami za ta yi min faɗa ai, ta ce na karɓe miki kuɗinki. Ita dai bata ga wanda zai sa ta karɓi wannan tulin kuɗin da suke hannun shi ba. Ka ajiye min zan dinga karɓa. Ya yi murmushi. Ni za ki wa wayo? Ki karɓa ki ajiye a ɗakin ki. Ita ma murmushi ta yi. Da gaske zan dinga karɓa. Ko yanzu ma ba ni 500 sai ka ajiye min saura. Dariya ya mai sauti ya ce me za ki siya da 500? Ba tare da tunanin komai ba ta ce masa flo. Ganin yadda ya da fuska ya sa ta ɗora da faɗin ta yin cincin meat pie zan yi. Dan ɗazu suka yi maganar meat pie ita da Kairi, ta ce mata ta je gidan Adda Zahra ta taya ta aikin shi da yawa. Sai ita ma ta yi tunanin in tana da flo ɗin da ta yi. Sai ta saka a firij ta dinga soya in za ta haɗa masa shayi ta dinga bashi da wani abun ma. Dan da ta kula abincinta ne baya ci. Ranar da ta zuba masa jalof ɗin shinkafa da ta yi a ɗan ƙaramin bowl, jin ta yi mata daɗi, sai ya ɗauki kofin shayin ya ce mata na ƙoshi, na gode. Abin da Maryamu bata sani ba, ba abincinta ba ne baya son ci. Abinci ne gaba ɗaya bai dame shi ba. In dai zai sami irin cincin ɗin da ta bashi ko kuma wani abin da ya banda abinci, zai fi masa. Ki riƙe kuɗinki, in dai fulo ce zan kira Lalaye sai ya kawo. Suna sayarwa a shagonsu. Da fara'a fuskarta ta ce, don Allah, yaushe za a kawo? Ya raba bayan shi da jikin ƙofar. Ko an jima ma idan na fita sai in taho miki da ita. Fulo kaɗai? Tana son doya ma inda za ta samu da dankali. Ba ta so ya ga kamar ba ta da hankali ne. Ba na so ka ga kamar ba ni da hankali ne fa. Ta nan ina so in ce ka siyo min doya da dankali. Kallon ta ya sosai, kallo ne na rasa abin cewa. Ita kuma sai ta fassara shi da kallon rashin hankalin kamar yadda ta yi tunani. Ka ɗauka cikin kuɗin nan to. Sai ya taka har inda take tsaye, ya yi abin da yake ta masa yawo a cikin kansa tun jiya. Ya kamo hannunta, ya ji shi da sanyi a cikin nasa. Don ta gama aiki da ruwa ne. Nama ma ta wanke, kuma naman na da ƙanƙara a jiki. Ya kalli yatsunta kamar yadda ita ma ta kalli hannun nata da ya riƙe. Zuciyarta na bugawa kamar za ta fito waje. Ya sa ɗan yatsan shi ɗaya yana taɓa jallallan da yake farcenta kamar mai son dangwalo shi. A hankali kuma ya dumtse hannun nata cikin nasa. Kuma a wannan lokacin sai ya ji bai taɓa riƙe hannun macen da ya ga kamar an halatta mata nata hannun ne saboda ya daidai da riƙewar shi ba. Gashi hannun nata ya masa laushi ba kamar yadda ya tsammani ba. Ya buɗe yatsan nata yana murza yatsanta manuniya da ya ga kamar yanka ne a jiki. Da me kika ji ciwo? Ya mata tambayar kamar bai ji bugun zuciyarta ba, kamar kuma bai ga yadda jikinta yake kyarma ba. Sai ta gan shi babba a gabanta. Ta ga yana da tsayi tun a ganinta na farko da shi, amma yanzu da yake tsaye a gabanta sai ta ga ba tsayi kaɗai yake da shi ba. Babba ne, babba sosai, ta yanda ta tabbatar in dai wani zai shigo kicin ɗin a lokacin ba zai san tana tsaye a gaban shi ba. Ya aka yi kika ji ciwo? Ya ƙara tambaya yana murza wajen, yana kuma murza wani abu a cikin ƙirjinta da ya ƙara bugun zuciyarta. Da wuƙa, ina yanka albasa, ta iya furta cikin rawan murya. Da ya kalli idanuwanta kuma, sai ta ga wannan ruwan da take gani a cikin idanuwansa kamar hawaye yau sun sauya launi. Sun yi wata kala da ba ta da suna a iya hasashen Maryama. Tana jin da za ta jure, da ba ta yi saurin sauke idanuwanta ba, da za ta iya ganin fuskarta a cikin wannan maiƙon da idanuwan shi suke yi. Ya haɗiye wani abu da ya taso masa, sai kawai ya sa kuɗin nan a cikin hannunta. Bari in dawo, ya ce mata, kafin ta yi wani yunƙuri har ya saki hannunta ya juya ya fice da sauri. Yana barinta da nauyin kuɗin nan da kuma nauyin da ɗumin hannunsa ya bar mata. Ta dafa kantar kicin ɗin tana jin ta wata iri. Da Haris ya fita motar shi ya buɗe ya zauna. Ya kwana biyu rabon shi da mace. Ya san shi ne dalili. Dalilin da ya sa ya riƙe siririn hannun Maryama ya hautsina masa kai. In ba haka ba wannan 'yar yarinya? To akan wani dalili ma? Kuma da ya ja motar tasa ya nufi kasuwar Singa har shagon su Lalaye. Doyar da Lalaye na ya ba da kuɗi a aiki ɗaya daga cikin yaron shagon ya siyo masa doya da dankalin ƙiyawaye. Dole suka fita tare da Lalayen. Jiya yana so ya siyo da kansa. In ya ga ta soya tana ci kamar zai ji daɗi. Lalaye ne ya hana shi kwasar komai da yawa, ya ce masa tunda su kaɗai ne zai lalace. In ya ƙare sai a ƙara siya. Fulo ɗin ma da ya ce a bashi buhu ɗaya sai da Lalaye ya kwashe da dariya. Wai kai Ganja, me yasa baka da hankali ne? Ko kai zaka kwanta ta dinga barbaɗewa da fulawa sai ta yi ƙwari bata ƙare ba. Sai ya ɗibar masa, bai ma karɓi kuɗin ba. Maza ka karya shagon, cewar Haris. Lalaye ya yi dariya kawai. Ya ake idan mutum zai yanka albasa idan ba a so ya yanke hannu? Haris ɗin ya tambaya, dan har yanzu yana jin shatin yankan da yake yatsan Maryam ɗin a cikin hannunsa. Ban gane ba, ya numfasa. Ta yanke hannu wajen yanka albasa. Ba yadda ake kar a yanke? Lalaya ya girgiza kansa cikin alamun tunani. Gidansa akwai 'yan mata sosai, kuma ya sha shiga kicin ya gansu suna ta aikace-aikacensu. Amma shi kan ba zai ce ya san yadda za a yanka albasa ba tare da an yanke hannu ba in tsautsayin yankan ya zo. Ni kan ban sani ba fa, in ba dai akwai wani abu da ake yanka albasar da shi ba. Da sauri Haris ya ce, menene? Da me ake yankawa? Lalayan ya zage shi. Wai ni ina zan sani ne Ganja? Ba sai ka karɓa ka dinga yanka mata ba? Tunda dama ka auri wannan jinjira ai reno ya ganka. Cikin ɓacin rai Haris ya ce, wai don uwarka Lalaye ƙare mata kallo kai? Aiko mai Lalaye zai banda dariya. Ya yi dariya ba ɗan kaɗan ba. Kwantar abokina, kai ka san ko mace ka bi na haƙura da ita balle matarka. Musulmin kallo ne wallahi. Yadda Haris ya bi shi da ido kamar zai kai masa naushi ya sa shi ya sake kwashewa da dariya. Bari in kira Raliya in tambaye ta. Raliya ƙanwashi ita ta faɗa masa a sai chopping board. Kuma da suka je wani shago da ake sayar da kayan kicin suka ce a ba su. Mai shagon ya tambayi guda nawa kuma wani iri. Sai Haris ya ce mai kyau, wanda ya fi kowanne kyau, guda shida. A tunanin shi idan ɗaya ya lalace sai ta ɗauko wani, kuma guda shidan ya siya. Sai ta saka musu uku na katako, ukun kuma na roba. Haka ya koma gida da tarin siyayyan nan. Da yake Lalaya ya sa ya siya mata har kwai, shi ya fara shigarwa yana bata. Ta dinga bin shi da kallon mamaki da wani abu da ba shi da fasara a wajenta. Sai ga shi da wannan chopping board ɗin ya kwaso ya zube a gabanta. Abin yanka albasa, ki dinga yankawa a kai, kar ki sake yanke hannunki. Har ya wuce ya shiga ɗakin shi ta kasa cewa komai. Ta kalli yatsan nata, ba wani yanka ba ne mai girma, dan jini ma kaɗan ya zuba. Tunda ta yi wanke-wanke a shekaran jiya ta tsoma shi a omo ta nemi zafin ta rasa. Ba ta san me yasa ba, sai ta ji kamar kuka na neman ƙwace mata. Kuma tunda ya kawo doyar da dankalin, ta soya doyar da ƙwai, ta haɗa masa da shayi, sai ya girgiza mata kai. Ban yi jagwalgwalo ba wallahi, sai da na wanke har hannuna tukunna. Dan Allah ka ci, ka ji. Maryama ta faɗi tana jin babu daɗi.
Har kayan ƙamshi ta saka a cikin ƙwan yadda ta ga Hajja na yi. Duk yadda tattasai yake mata zafi a hannu, haka ta daure ta yayyanka ta watsa a cikin ƙwan saboda ya ga suya ta yi kyau ya ci. Yadda ya mata kirki, ita ma tana so ta yi masa kirki ko yaya ne. Ba na son doya, tana min nauyi a ciki. Ba na son abinci masu nauyi, ba sa narke min da wuri, ciki na zai kumbura. Duk da Anisa ta taɓa ce masa ai injin da ake markaɗa maka abinci da su ne duk suka dakushe, sun yi tsatsa, saboda yadda baka son cin abinci. Shi yasa baya narkewa da wuri kake kumburin ciki. In baka mai da hankali ba nan gaba kai da su shinkafa sai dai a yi blending ka kurɓa. Ya dinga dariya kawai. In dai akan abinci ne, duk wani da zai raɓe shi haka zai yi fama ya gaji ya ƙyale shi. Ba dan kin jagwalgwalo ba ne ba zan ci ba. Ta ji sanyi kuwa, da ta soya dankali ma ta haɗa masa har da ƙwai, haka ya fito mata da plate ɗin ya cinye dankalin tas, amma ƙwan bata ga alamar ya taɓa shi ba ma. Da ta gane yana son dankalin sai ta soya masa. Meat pie ɗin da ta yi kuwa huɗu ta saka masa, amma rabi ya ci. Ita mamaki yake bata, yadda ta san mazan gidansu da kafirin ci, haka ake ruwan zuwa ana ƙara abinci. Ran da aka yi rana ba a gama abinci da wuri ba kuwa, duk wani ɗan cincin da biredi da yake gidan nan sai sun ga bayan shi. Idan lissafi bai ɓace wa Maryama ba, to kwanansa 30 har da 5 da aure. Kuma a ranar ne Haris ɗin ya same ta zaune akan kafet. Ta jingina bayanta da jikin doguwar kujera da remote a gefenta tana kallo, sai wani plate da ta zuba shinkafa da miya tana ci. Abincin sai ƙamshi yake. Kuma da ya tashi sai ya zauna a gefenta shi ma yana saka ta kusan shaƙewa da shinkafar da take bakinta. Tunda ya zauna gab da ita ne har kafaɗarsa na guga jikinta. A kwanaki 35 ɗin nan ya shiga Kaduna sau huɗu, sai dai bai kwana ba. Ba zan daina zuwa in ganki ba mami, amma ba zan sake ta ba kamar yadda na faɗa miki. Sannan in dai zan zo ki sake tayar min da maganan nan ko na zauna, zan tafi abina. Haka ya ce wa Hajiya Rumana a zuwansa na ƙarshe ko za ta haƙura ta daina masa wannan magana. Ko zai samu ya kawo ƙarshen wannan tashin hankalin nata akan aurensa da Maryam. Shi yadda ta dinga ɗaga hankalinta ma, sai ya dinga tunanin ko yarinyar na da wani nakasu ne. Sai ya ganta lafiya ƙalau, banda shirme da yarinta bai ga wani abu tare da ita ba. Kuma har ƙasa ransa yana jin babu wani abu da zai sa ya sake ta. Dan da har ya iya jure rashin Aise yake kuma kan jurewa saboda auren, me kuma ya rage masa da ba zai jure ba? Dama sallama zai yi mata saboda tafiyar da zai yi Siriya, amma sai ta waya ya mata sallama tana ta bambamin faɗa. Bai ce komai ba ya kashe wayarsa. Ya gama shirya komai, washe gari da yamma zai wuce. Shi yasa yake so ya faɗa Maryaman sati 2 za su yi. Ko ba kya gajiya da kallon Indiya? Ya tambaye ta a maimakon amsa gaisuwar da ta yi masa. Yana da daɗi ne, wannan tun ina gida muke kallon shi. Ya jinjina kai, kuma bai ƙare ba? Ta ɗan yi dabarar gyara zamanta don ta matsa daga jikinsa, don ji ta kamar yana fitar da tururi. Da shi na ratsa ta har cikin ciki, kuma zuciyarta ta ƙi daina bugawa. Ai yana da yawa sosai, an ce ma ko rabi ba a yi ba. Shi kuwa ina zai iya wannan ƙoƙarin? Tafiya zan yi dama, gobe. Da saurinta ta kalle shi. Tafiya? Ina za ka je? Ta ƙarasa magana tana ajiye cokalin da yake hannunta. Siriya. Ta maimaita Siriya cikin kanta babu adadi, kamar mai son gano yankin da Siriyan take. Ba daɗewa zan yi ba, sati 2 zan yi insha Allah. Amma zan iya biya wani wajen. Ban dai sani ba, kamar dai ba zan wuce sati 4 ba. Abin da ta ji ya taso mata sai ya mata tsaye a cikin maƙoshi. Sati 4? Ita kaɗai za ta dinga kwana kenan? Ni kuma fa? Ta tambaye shi murya tana fitowa a karye, kamar mai shirin fashewa da kuka. Shi ne tunanin da Haris bai ba. Ita ɗin, saboda tunanin nashi ya tsaya ne za ta zauna a nan. Dan da ma in ya yawata da tunanin nashi, ai babu yadda za a iya ɗauke ta. Shi ma da yaya aka sama masa clearance ɗin tafiyar. Ni kaɗai zan zauna? Cewar Maryama, idanuwanta cike tab da hawayen da Haris ya ga ƙyallinsa tar a cikin hasken ɗakin. Raunin mace na ɗaya daga cikin abu na farko a jerin abubuwan da yake so tare da mata. In suna tare da shi yana son ganin rauninsu. Yana son ganin wannan fragility ɗin da suke tattare da shi. Yanayi ne da yake taɓa shi har zuciya, shi yasa kukansu ma burge shi yake. Kyau yake ganin sun ƙara yi masa. Yana so ya ga fuskar Aise in ta gama kuka, ya ga gashin idanuwanta jiƙe da hawaye. Maskara ɗin da baka raba fuskarta da shi sun sako ƙasan idanuwanta da kuma gefe. Tana yi masa kama da fanda.
Yana so ya ji yadda jikinta ke amsa da kukanta a lokacin da yake riƙe ta a nashi jikin. Yana so ya goge mata fuskarta yana jin sanyin hawayenta. Amma yau, a karo na farko a rayuwarsa, ya ji baya son hawayen da ke cike da idanuwan Maryama su zubo. Yau baya son ganin hawayen mace. Haka ta ce masa, "Ka mai da ni Kaduna, ka kai ni gidanmu, in ka dawo sai ka je ka ɗauko ni mu taho nan." Da ya kalle ta, ya ga hawayen da take ta sharewa, sai ya girgiza kai. Yarintarta ta ƙara fitowa. Sai ya ji babu wani abu da yake so irin ya san tana cikin gidan nan nashi. Sai ya girgiza mata kai. "Ba za ki koma Kaduna ba." Ta sake share hawayen da ya zubo mata, hawayen da yake ji har cikin ranshi. "Ni kaɗai zan zauna? Dan Allah kar ka bar ni ni kaɗai." Ya sauke numfashi. "Akwai wanda zai iya zuwa ya zauna da ke?" Kairi ta faɗo mata a rai, sai dai ta san da wahala gaske abbansa ya yarda da wannan lamarin. Ba za ta manta lokacin da Adda Zara ta samu cikinta na farko ba, ta dinga fama da wani irin laulayi mai tsanani. Ita da mijin suka zo suka roƙi Abba akan ya bari wani a cikinsu ya koma a dinga taya ta zama da ‘yan aikace-aikace. Sai ya ce masa a nema mata ‘yar aiki, ko cikin dangin shi wani ya je ya zauna tare da ita. Babu yadda ba a yi ba, amma ya ƙi amincewa. Da Hajja ta yi masa magana sai ya ce ba ni da nutsuwar irin wannan gwamutsin zaman. Inda matar su Khalifa ce sai su tafi hankali na a kwance. Ai akwai mata a gidansu, ya ɗaukar mata guda ɗaya. Sai mai aikin aka samar mata kuwa. Adda Kairi ce, kuma Abba ba zai bari ba. Haris ya jinjina mata kai. In dai Abba ne zan haɗa shi da Baba, zai bata ta zo idan ya masa magana. Ki daina kukan nan, ba na so. Ta ɗaga masa kai tana jan hanci. Ita dai ko mai aikin ce a samo mata, don ba za ta zauna gidan nan ita kaɗai ba. Idan Abban bai bari Kairi ta zo ba, in ya tafi aka yi ruwan sama fa, ya za ta yi? Dan ta ma manta ba lokacin damuna ba ne. Da ta miƙe sai ce mata, "Ina za ki je?" Ta sake jan hanci. "Fuska ta zan wanke in kwanta." Kai kawai Haris ya jinjina. Yana kallo ta shige ɗakinta. Sai lokacin ya kula da ko rabin abincin bata ci ba. Ya ɗauke plate ɗin ya kashe kayan kallon ya kai kicin. Da yake su can an yi sauran abinci ba almajiri suke da shi ba. A shara kawai ake zubawa. Haka ya juye shi a shara, ya wanke plate ɗin ya kife shi a inda ya ga wasu irin shi. Sannan ya wuce ɗakin nashi yana kiran Alhaji Mustapha. Da yake sun yi waya ma da yamma, bugu biyu ya ɗaga suka ƙara gaisawa. "Baba, dama tafiya da zan yi ne, ba na so in bar ta ita kaɗai. Na ce ko za ka yi wa Abba magana? Ta ce akwai ‘yar uwarta Kairi, sai ta zo su zauna kafin in dawo." Daga yanayin yadda Alhaji Mustapha ya amsa ya san ya ji daɗi ne. Kafin ya kashe waya kuwa sai da ya ce, "Allah ya maka albarka, Haris." Haka ya kwanta kalmomin na zagaya a cikin kanshi suna sanyaya masa zuciya har bacci ya ɗauke shi. Da safe kuwa Alhaji Mustapha ya sake kiran shi ya gaya masa Kairi za ta zo, za a kawo ta. Da ya samu Maryama a kicin ya gaya mata, sai ta yi masa murmushi tana ɗora da "Na gode. Ƙarfe nawa za ka tafi?" Ya dubi wayarsa, lokacin 8:30 ne. Ƙarfe 9 da wani abu. Lalaya ya kira don ya kai shi filin jirgi, tunda a nan gida zai bar motarsa. "Zan bar mukullin motata. Idan Adda Kairin ta zo, sai ki bata. Ko da kina son wani abu sai ta fita ta siyo miki. Ke dai kar ki je ko ina. Kina ji na? In ba rashin lafiya ba kar ki fita ko ina." Ta ɗaga masa kai dariya na ƙwace mata da jin wai zai bar mata mukullin mota don kai da ta yi amfani da ita. "Ai bata iya ba. Motar bata iya tuƙi ba." Ya ɗan nuna alamar mamaki a fuskarsa. Shi ba zai iya tuna matan yana da shekaru nawa ya fara koyon tuƙi ya kuma fara ɗaukar mota yana fita ba. Haka ma sauran 'yan gidansu duka, har matan. Ko yaran Umma Fadima ma yana ganin suna fita da mota. To idan yaran Alhaji Mustapha ba su iya tuƙi ba ma ai sai a ɗaga masa ayar tambaya. Tunda dai mota ba matsala ba ce a wajensu. Kusan koyaushe ma cikin sake motocin gidan ake. Dan kamar Alhaji Mustapha baya gajiya da hawan kalolin motoci. Ba kuma ya gajiya da son ganin su ma ya sabunta musu. "To sai ki faɗa min idan kina son wani abin kawai. Wannan dai ba zai wahala ba." Ta ɗaga masa kai ba tare da ta yi tunanin ba su da lambar juna ba. Haka shi ma Haris ɗin. "Ana tafiya da abinci ne in dafa maka wani abin? Za ka iya jin yunwa kafin ka sauka. Awa nawa ne?" Ya girgiza mata kai. "Ki dai haɗa min ti in sha kafin in fita. Awa 5 ne da wani abu." Ya riga ya yi wanka, kayan jikinsa kawai zai canza. A nan kicin ɗin ya tsaye yana kallon ta ta dafa shayin. Ta haɗa masa ya ce ta ƙara. Sai da kofin ya kusan cika, ta miƙa masa kofin da cokali a ciki.
Ya sake juya ya kurɓa, sai ya ji zaƙin ya masa kaɗan. Sai kin ƙara min siga kaɗan, bai ji ba. Kin ji. Ya yi magana yana ɗebo shayin a cokali ya hura da bakinsa ya miƙa mata saitin bakinta. Sai ta kurɓa kaɗan ba tare da ta gane komai ba. Kuma sauran da ya ɗan rage a cokalin sai kawai Haris ya ƙarasa shanye shi kafin ya saka cokalin a cikin kofin ya miƙa mata. Inda ya kalle ta sosai, wataƙila da ya ga yadda bugun zuciyarta ke kaɗa sauran gaggar jikinta. Ko ita kaɗai ce take jin hakan na faruwa? Sukarin ta ɗan ƙara masa ta miƙa masa. Ya karɓa, da ya kurɓa sai ya ɗaga mata kai alamar yayi. Ya fita daga kicin ɗin ya koma falo ya zauna yana kurɓa a hankali. Ya bar Maryama tsaye da yanayi mabambanta. Wannan shine ainihin definition ɗin sabo. Kun ga sabo da kuke gani? Wani abu ne mai ƙarfi wanda yake da matuƙar tasiri a rayukan mutane. Wato ko mahaukaci ne kullum zai wuce, ya yi jifa ya zage-zage, ran da duk bai wuce ba sai an yi kewarsa. Bale kuma wannan. Kyautatawa ce kaɗan fa ta shiga tsakani. A dukkaninsu babu soyayya, amma kalli yadda kyautatawa ta yi tasiri ta saka wani sabo mai ƙarfi a tsakaninsu. To, sai mu ce Allah ya sa wannan sabon ya haifar da alkhairi. Haris kuma Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.